To cewa wal Qur'anu hujja, abin nan hujjatul laka, alqur'ani hujja ne gare ka, ma'anar shi alqur'ani yana zamewa dalili na shigar ka aljanna. In ka karance shi nan duniya, ka koya, ka rinka karanta shi, abinda ka san ma'ana da wanda ka ji wurin wa'azi da fatawa kana aiki da shi, to Qur'ani zai zama ma hujja ranar tashin kiyama, sai ka samu aljanna. Kamar da manzon Allah ya gaya masa, Qur'ani zai zo ranar kiyama, waɗannan da sun ka koyi karatu ne nan duniya kuma sun kai ma kansu tsari, kullum sai sun samu abin da sun ka karanta, kullum sai sun samu abin, ba wai Ramadan Ramadan ɗaya ba. To Qur'anin zai zo, haka ma suna tilawa ta, haka ma suna sallah da daddare, suna yi da rana da shi. To zai zo ranar kiyama ya ce, ya Allah, wane na hana shi yana karanta ne wasu sa'o'i na yini da wasu sa'o'i na dare, don haka ka bani ceto. Annabi ya ce sai Allah ya ba Qur'ani ceton mutum. Sai suratul Baqara da Ali Imran su ɗauki mutum su zo da siffa kamar giragizai guda biyu ko jama'a na tsuntsaye guda biyu, sai su wuce da mutum bakin aljanna su aje mutum. Sai manzo Allah ya zo an buɗe mai ya shiga, sannan mutum ya shiga. To shine wal Qur'anu hujjatul laka, Qur'ani hujja ne gare ka, ma'ana dalili ne gare ka na shiga aljanna, don ka koyi karatu ka iya, kuma kana karantawa kana aiki da shi, kila ma kana koyar da wasu kuma karatu ne. Cewa au alaika, ko hujja ne a kanka, ma'ana Qur'ani na iya zama wa sanadiyar shigar ka wuta. Don me? Ka ƙi koyo ne, baka iya karatu ne ba, don haka baka karatu, baka aiki da shi, bale ma ka koyar da wani. Ko kuma ka koyi karatun ka iya, kana karantawa amma ba don Allah, kuma aiki da shi ba kai, duk abin da Qur'ani ya haramta ba ruwanka, baka haramtuwa, abin da ya ce ayi kuma ba kai, sai abin da ranka kaso. To ranar kiyama Qur'anin hujjance ka zai shi da kai ne zai hujjance ka, ka san shi, ka yi kaza, ka ji, ka karanta, ka gani an yi kaza, ka yi kaza, amma ka ƙi, sai ya dingiza mutum ɗaya zuwa wuta. Allah madaukin sarki ya tsare. Cewa kullun nasi ya gadu himasan, abin nan faba'i'un nafsa, dukkan mutane suna wayuwar gari sun sai da kansu, ma'ana kullum gari ya waye to duk